Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana musulmi da dukkan al'umma masu kallon wannan bidiyo. Wa ta'ala ya kaddara mana dawowa a cikin wannan darasi mai tarin albarka wanda muke yi a baya kuma muka tsaya.
Insha Allahu yau za mu yi karatu ne kuma za mu nuna yadda za ka yi design ɗin happy birthday banner. Insha Allahu kamar wannan wadda kuke gani a gaban screen ɗin wannan wayar, insha Allahu. To da farko, kamar yadda kuka sani, idan kuka shiga cikin application ɗinku a wayar Android ɗinku, ko ma wace waya inda ta Android ce, to sai ku shiga kai tsaye a sashin background, sai ku zaɓi baƙin background kamar yadda kuka gani. Bayan kun zaɓi baƙin background, sai ku je wajen ɗauko hoto. Misali sai ka je from gallery. Idan ka je from gallery, sai ka ɗauko hoton nan, sai ka zo a daidai wajen ɗan akwatin nan, ga su nan wanda ka gani kowa da kalar irin design ɗin number shi 1.1, 16.9 da sauransu. Sai ka ɗauki wannan, yawwa, wannan 3.4, sai ka sanya shi, sai ka jawo shi, ka buɗe shi. Yawwa, ka gani ya zo daidai yadda ake buƙata. Sai ka sake komawa kuma from gallery a nan, ka gan shi nan, yawwa. Insha Allah bari in dawo muku baya domin ku fahimci inda da ka danna wajen terms ɗin nan, gashi, da ka danna shi zai nuno maka from gallery. Yawwa, sai ka danna from gallery, kana danna shi zai, yawwa. Sai ka ɗauko hoton nan, sai ka sanya shi, an jawo shi, yawwa, sai ka ajiye shi. Again sai ka sake komawa from gallery. Sai ka ɗauko wannan. Insha Allah waɗannan kayayyakin zan ban maku su a ƙasan description ɗin bidiyon ɗin nan. Zan aje muku link ɗin waɗannan resources waɗanda ni aiki da su wajen editing, sai ku je ku yi downloading, sai ku ɗauka. Zan aje muku link ɗin, sai ku je ku yi downloading, ku ɗauke su gaba ɗaya. Insha Allah za mu ci gaba da editing. A ƙasan link ɗin description ɗinmu na shafinmu na YouTube Masu Ma TV, a nan za mu aje link ɗin insha Allah, sai ku je a ƙasan sai ku duba. In ma ba ku gan shi ba, za ku iya kuma za mu aje link ɗin shafinmu, website ɗinmu, inda za mu ɗora kayayyakin a can, sai ku ji gaba ɗaya ma ku ɗauka a can ɗin. Za mu aje link ɗin inda za ku je inda za ku ɗauki kayan insha Allah. Na'am, bayan kun ɗauko wannan sai ku jawo shi. Yawwa, wannan sai ku yi ƙasa da shi, ku ɗan ajiye shi, ku ja ku ji niyya, sai ku ajiye shi ƙasan nan tsakiya. Yawwa, za ku ga rubutun kusan abun kusan uku ne, sai ku ajiye shi a nan. Yawwa, kuna ajiye shi a nan insha Allahu, sai ka saita shi, ka dawo da hoton a ƙasa haka, sai ka ƙara komawa from gallery again. Sai ka ɗauko logonka. Idan ka ɗauko logonka, sai ka ɗauko shi, sai ka ajiye shi a nan. Yawwa, Sai ka sake komawa from gallery kuma again. Sai ka ɗauko wannan. In ka ɗauko wannan, na gani muku zan aje muku su a ƙasan description ɗina, link ɗin a sai ku je a website ɗina sai ku ɗauko su insha Allah. Sannan kuma da mai son ya join ajinmu na karatu zai iya join kai tsaye insha Allah. Su kuma dama ɗaliban ilimin za mu tura musu kai tsaye insha Allah a ajin karatu insha Allah. Kawai da ka ɗauko shi sai ka ɗauko shi haka, yauwa. Sai ka zo canjin color, sai ka sami shi jar kala, in baƙar kala afuwan, ka bar shi a baƙar kalar shi. Sai ka dawo a nan sai ka ajiye shi, sai ka yanka shi, sai ka jawo shi ƙasa, ƙasan hoton. Yauwa, ga shi nan. Yauwa, in ƙara matsa da wannan sama, wannan sai ka ɗan ƙara azo shi insha Allah. Sai ka jawo shi ƙasa, ka gani ya saitu insha Allah. Sai ka koma a keyboard, sai ka ɗaura hoton. In ka ɗaura hoton sai ka zo shi kuma wannan abun sai ka yi kwafi ɗin shi. Idan ka yi kwafi ɗin shi, ka gani ka sake kwafi ɗin shi, sai ka jawo shi haka sai ya zama ƙanƙarami, sai ka aje shi haka ƙanƙani. Sai ka zo a kalo, sai ka mai da shi jar kala, sai ka sake kwafi ɗin shi, sai ka dawo da shi nan. Yauwa, insha Allah sai ka je sashin text, ga yana. Idan sai ka je a nan sashin text, da ka je sashin text ka danna afwan, ka danna wannan alamar ta tarawa plus kenan, za ka ga an rubuta text a sama, ga yanan a matakin farko a sama. Sai ka danna shi, sai ka ga text ɗin gashi. Sai ka clicking ɗin text ɗin, new text ɗin sau biyu, zai kawo ka wajen text. Sai ka rubuta 26 th. Yauwa, sai ka ɗan jawo shi haka, sai ka je wajen color. A wajen color sai ka je wajen gradient. Yauwa, sai ka zaɓi wannan color. Kana zuwa wajen color sai ka je wajen font. Kana zuwa wajen font, sai ka zo wajen blogger and font. Idan ka zo wajen font sai ka yi ƙasa. Yauwa, 26 th gashi, sai ka azo shi ana. Sai ka yi kwafi ɗin shi text ɗin kamar yadda kuka ga mun yi kwafi ɗin. Sai ka danna, sai ka rubuta January. Yauwa, sai ka zo sashin font. Idan ka je sashin font, sai ka zaɓi GoBold font.
Insha Allahu har point point ɗin za mu ajiye link ɗinsu, sau ku ɗauke su ku yi download ɗinsu insha Allah. Musamman su ɗaliban ajin karatunmu za su gani insha Allah. Kar ku manta kuna tare da shafin Ma'asuma Nigeria News of the wato Ma'asuma TV. Ku yi mana subscribe ɗin Ma'asuma TV. A koda yaushe za mu riƙa kawo muku videos na ilimantarwa, faɗakarantarwa da kuma tunatarwa kamar yadda kuka sani. Sannan kafin komai muna son mu san wannan makaranta ta Ma'asuma TV mai tarin albarka, za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan darussa waɗanda za su amfanar da ku kuma su ilimantar da ku kuma ku samu ƙaruwa mai tarin yawa a taƙaice da su akan abin da ya shafi foto da kuma bidiyo, editing na foto da kuma bidiyo. Insha Allahu za mu ci gaba kai tsaye da inda muka tsaya na daga design. Kuna tare da Mas'ud ɗan Masani Shinkafi wanda aka fi sani da ɗan Masani Editor insha Allahu. Sai ku sake komawa a gallery ɗinku. Mun aje wannan, sai ku ɗauko shi sai ku yi cutting ɗin shi a haka. Kuna cutting ɗin shi a haka, kawai sai ka danna alamar maki ga tunan ne. Kana danna alamar maki sai ka yi maki ɗin shi, sai ka ɗauko shi, sai ka juya shi, ka yi rotating ɗin shi da hannunka, sai ka jawo shi zuwa ƙasa, ka ɗan ƙara girma ne, sai ka yi da shi ƙasa kamar haka. Kana jawo shi ka mai da shi kamar haka, sai ya zama na cewa ka je kalo domin canza mai kala. Yauwa, sai ka ji ka canza mai kalar ɗorowa. Yauwa, kamar wannan, sai ka canza mai wannan kalar. Kana canza mai wannan kalar, canza mai wannan kalar, sai ka ci gaba da kai tsaye inda muka tsaya. Ka je sashin text, ka ƙara ɗauko wannan text ɗin, sai ka rubuta Ɗan Masani. Sai ka je a point, sai ka ɗauko rondo foil gashi, sai ka ɗan ja shi, sai ka je sashin kalo, sai ka ƙara ɗauko kalar da muka sa gradient, sai ka je ƙasa saboda za a ga mataki guda biyu ne, sai ka ɗauko wannan. Yauwa, sai ka je stroke, sai ka danna, sai ka ɗauki wari. Sai ka bar shi haka. Sashen hoto sai ka sa kowane aboki da kai ma saboda gudun kada su janye daga wurin da suke. Ga jawo hoton nan shi. Yawa. Shi wannan January sai ka saita shi daidai da wannan baƙin.
Yauwa, bayan ka saita shi, kaga yayi haka. Shi wannan wanda muka ɗauko, sai ka je a sashen stroke. In ka je a sashen stroke, sai ka sa shi a stroke. Suka sa mai baƙin stroke kala. In jawo shi, kaga ya ɗan canza baƙi na kala, ba da yawa ba sosai. Yauwa, insha Allah ya ƙara jawo shi haka ya rage. Shi kuma wannan logon ɗin naka, sai ka zo sai ka ajiye shi a nan. Sai ka je shi ma ka sami stroke. Kana iya sami ja kuma kana iya sami baƙi. Yauwa, insha Allahu kun ga yadda muka haɗa wannan birthday banner a yau ɗin nan. Kuna tare da masu ɗan masanin Shinkafi. Kafin komai sai ku je ku yi mana subscribing, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu ku je a ƙasan za ku ga link ɗinmu wanda muka ajiye muku wannan abin da suka shafi kayayyaki, resources ɗin wannan graphics ɗin da muka yi, kamar yadda za mu riƙa ajiye muku resources ɗin duk abu graphics ɗin da muka ga kuka gan shi. A da ma PLP da sauransu idan kuna buƙata. Idan kuma da mutum mai buƙatar saye na PLP ɗin, sai ya mana magana, sai mu sayi mishi da PLP ba tare da wani ja in ja ba. Insha Allah na gode sosai. Naku a kullum masu ɗan masanin Shinkafi. Sai mun haɗu a wani darasi na biyu idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake nuna mana wata ranar cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai ku je ku yi save, save, za ku gan shi. Yau shi kenan, kun kammala kayanku insha Allah. Sai ku je a gallery ɗinku. Yauwa, sai ku je a gallery ɗinku, za ku gan shi gaya kamar yadda kuka gani. Insha Allah mun gode, mun gode.